A wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari ne akan prostate cancer, wato cutar dajin mafitsara wacce tafi kama maza. Wani sabon rahoto ya gano cewa ana sa ran a samu karuwar cutar dajin mafitsara a faɗin duniya zuwa 2040. Wani ƙwararre a fannin cututtukan daji, Farfesa Bello Abubakar Muhammad, ya yi bayani a game da ƙalubaloli da damarmakin yaƙi da cutar dajin mafitsara a nahiyar Afirka. Sannan, wani irin abinci ne ya kamata a ci don rage haɗarin kamuwa da prostate cancer? Rahotannin da muke ɗauke da su kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Muna muku maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Cutar dajin mafitsara cuta ce mai muni wacce miliyoyin maza a faɗin duniya suke fama da ita. Cutar na daga cikin nau'ukan cututtukan dajin da maza suka fi fama da su. Sama da mutane miliyan 1.4 ne aka tabbatar suna ɗauke da prostate cancer a 2020. Sannan cutar ta yi sanadin mutuwar mutane 375,000 a cikinsu bisa bayanan cibiyar bincike kan sankara ta ƙasa da ƙasa. A yankin kudu da hamadar Sahara na Afirka, alƙaluman mutanen da sankarar mafitsarar ta yi sanadin mutuwarsu a 2021 ya ɗara alƙaluman waɗanda suka mutu a faɗin duniya da kashi 2.7. Wani ɓangare ne na halittar maza da ake kira prostate a turance yana da mahimmanci wajen samar da sinadarin haihuwa. Rashin kulawa da wannan ɓangare yana iya zama babbar matsala. A farkon kamuwa da shi, ba kasafai alamomin prostate cancer yake bayyana ba. Sai dai daga cikin alamun cutar prostate cancer akwai matsalar fitar fitsari, jini a cikin fitsari da maniyyi da raɗaɗi. Wani sabon binciken cibiyar Lancet ta gudanar ya yi nuni da cewa zuwa 2040 alƙaluman masu fama da cutar za su ninka.
Ƙwararre a fagen wasan tsalle-tsalle Joe Appiah ya yi fice inda ya riƙe kambun wasanni a lokuta da dama a fagen tsalle-tsalle a Turai da Birtaniya a shekarar 2021. Ya fuskanci wani ƙalubale, sankarar mafitsara. Da yake waiwaye a kan halin da ya shiga, Appiah ya tuna yadda lamarin ya faru.
In a way, I'm lucky. I
Ina iya cewa na taki sa'a, alamun cutar ba su bayyana ba, ba ni da masaniya a game da cutar.
didn't have no symptoms. I wasn't really aware of prostate cancer.
Sai dai abokina ya kira ni ta waya ya sanar da ni cewa yana fama da cutar daji.
My friend gave me and said, "I've got this cancer."
Cikin mamaki na ce, "Me kake nufi kana fama da cutar kansa?"
I said, "What do you mean you've got this cancer?"
Kusan sa'anni muke, sannan yana da ƙoshin lafiya kuma yana motsa jiki.
And he's similar age to me and he's also and healthy.
Mun haɗu ne ta wasanni, saboda haka na kaɗu, amma kuma ya ƙarfafe ni na je asibiti a gwada ni.
And we knew each other through sport. So I was shocked. But he encouraged me.
Prostate cancer nau'in cutar daji da aka fi sani tsakanin maza, wanda ya ƙunshi aƙalla kaso 15 cikin 100 na cututtukan sankara a faɗin duniya. Farfesa Nick James ƙwararre ne a fannin cututtukan sankaran mama wato bladder cancer a cibiyar binciken cututtukan daji da ke birnin London kuma babban likitan cututtukan daji a The Royal Marsden NHS Foundation ya fayyace zahirin lamarin.
There's around 1.4 million men diagnosed in at the moment.
A cibiyar binciken cutukan sankara da ke London, a duk shekara ana gano kimanin maza miliyan 1.400 da ke fama da cutar sankarar mafitsara wato prostate cancer a yanzu.
That is set to approximately 10 to 15 years, almost all of the extra in countries. Places like the UK, where I'm based, see the fairly steady growth where big, big changes in low and middle income countries.
Kuma waɗannan alƙaluman za su ninka sau biyu cikin shekaru 10 zuwa 15 nan gaba, kuma kusan dukkanin sababbin kamuwa da cutar za su kasance a cikin ƙasashen da suke da ƙanana da matsakaitan kuɗaɗen shiga.
Masana sun ce wajibi ne gwamnatoci su ɗau matakan shawo kan matsalolin yawaitar kamuwa da cutar ta hanyar samar da ingantattun tsare-tsare da za su taimaka wajen gano da magance cutar. Bugu da ƙari kuma wayar da kan al'umma yana taka muhimmiyar rawa.
The most striking trend is very big increases.
Saboda haka wayar da kai shine abu mafi muhimmanci a cikin abubuwan da za su taimaka. Kana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin cimma wannan manufa shine ƙarfafa sadarwa da manhajojin zamani da ake amfani da su akan wayar salula wajen watsa bayanai.
Bayanan da aka tattara ƙarƙashin shirin 2020 Globocan ya yi nuni da cewa prostate cancer ce ta biyu cikin jerin cututtukan da maza daga yankin Sahel na nahiyar Afirka suke fama da su. Masu sa ido sun ce a 'yan kwanakin nan mutuwar Ba'amurke ɗan Afirka Louis Gossett Jr. da O.J. Simpson ƙasa da wata ɗaya tsakaninsu wani kyakkyawan misali ne da ke tunatar da cewa maza baƙaƙen fata sun fi kasancewa cikin haɗarin kamuwa da prostate cancer sannan ta yi ajalinsu. Rahotannin Prostate Cancer UK ya nuna cewa ɗaya cikin duk maza baƙaƙen fata huɗu zai kamu da cutar a rayuwarsa.
The good thing is
Farin ciki na shine an gano ina da cutar cikin lokaci, sannan bayan da aka sake min gwaji, wato abin da ake kira PET scan.
which was the PET scan.
Ana iya yin wannan gwaji ne don gano ko cutar ta bazu zuwa wasu sassan jikin mutum.
Cancer
To, da aka yi min gwajin, an gano tana nan a zagayen mafitsarar, wato abin da yake nufi shine akwai damar yin magani daban-daban.
prostate area. In the prostate.
Kamar yadda lamarin Appiah ya bayyana, gano cutar da wuri ta hanyar yin gwaji yana iya inganta sakamakon maganin cutar.
Farfesa Bello Abubakar, babban jami'i a asibitin ƙasa da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ya yi bayani a game da matakan kariya da maganin sankarar mafitsara.
Shi prostate ɗin nan wani halitta ne da Allah ya yi shi wanda yake ƙarƙashin mafitsara, wanda yake amfaninsa shi ne ya ciyar da abinci wa maniyyi. Lokacin da maniyyi ya zo wucewa sai ya haɗu da shi don ya ciyar da shi har zuwa lokacin da maniyyi ɗin zai je ya sadu da ƙwayayen mace. To amfaninsa kenan mafi yawa. To yakan zamana cewa wani lokaci wasu abubuwa suna iya sa shi sai ya fara kumbura. Na farko dai akwai wasu abubuwa da yake sa mutum namiji ya zama namiji, wato hormones, testosterone, sukan yi yawa a jikin mutum ko kuma suna da yawa. To su waɗannan su ne daman suke sa shi prostate ɗin yake yin aikinsa. To in yana aikinsa suna ta ciyar da shi, suna ta ciyar da shi, sai ya ci gaba da hayayyafa. To akwai lokacin da in yana hayayyafan nan sai hayayyafar ta yi yawa. To yawan da za ta yin nan sai ta ci gaba da hayayyafa ba tsayawa. To a wannan lokaci shi ne ake samun kansa. Mafi yawan baƙaƙe suna da testosterone da yawa. Ɗaya daga cikin huɗu a cikin baƙaƙen mutane za su iya su samu wannan ciwo a cikin rayuwarsu kafin su mutu. Waɗansu suna iya samu ma kuma ba su samu alama ba har rai ya yi halinsa. Mene ne alamominta? To na farko dai ɗaya daga cikin alamomi shi ne, shi wannan prostate yakan hayayyafa. Saboda haka tunda yana ƙarƙashin mafitsara, bladder kenan, zai danne mafitsarar, zai dinga danne ta, saboda haka yawanta sai ya ragu. Inda take iya tara fitsari da yawa da, yanzu ba za ta iya ba. So ka ga na farko da ta ɗan tara fitsari sai ka ji kana da buƙatar ka je ka zubar da fitsari. Za ka je ka yi fitsari kuma ba mai yawa ba. To wannan ɗaya daga cikin alamomi kenan. Kuma ta ci gaba da dannewa, fitsarin fitar shi zai dinga wahala. Saboda haka za kana yawan jin fitsari, kuma amma in ka zo yin fitsari akwai ciwo. Ko da yaushe mutum zai dinga jin ciwo sosai. Fitsarin da zai dinga fita sai ana ganinsa ya haɗu da jini. Akwai wani lokaci da mutum idan ya je ya sadu da matarsa, lokacin da maniyyi ya fita wasu za su ga har da jini. To waɗannan duka alamomi ne waɗanda ya kamata mutum cikin gaggawa ya tuntuɓi likita. A wannan ciwo abin da ya kamata mu yi shi ne rigakafi. Rigakafi ya fi magani. Na farko dai da zarar mutum ya cika shekara 40, to ya kamata ya tuntuɓi likita ya ce masa ya zo ne a duba masa ainihin prostate ɗinsa. Likita zai gwada shi, zai kwantar da shi a kan gado, zai duba shi ta dubura, zai taɓa ainihin prostate ɗin. To wannan zai iya sa likita ya ba da shawara cewa akwai matsala. Saboda haka zai iya ba da shawarar a je a gwada jini.
Ta yaya ake magance wannan?
To akwai magunguna kamar haka.
Wanda amfaninsu kenan shine wato androgen deprivation therapy, ma'ana shi ainihin testosterone ɗin a tabbatar da shi an hana shi, babu shi, saboda haka ƙwayar cutar ba za ta samu abin da za ta ci ba. Abu na biyu da ake yi shine, daman na gaya ma za a yi hotuna da sauransu tun daga farko. In ya zamana ciwon nan ya hayayyafa ya fita daga cikin prostate ɗin, wato na farko inda yake yawan addaba wato shine ƙasusuwa. Shin ƙasusuwan nan suna ƙoƙarin su karye ne? Don mafi yawa idan ciwon ya addabi ƙasusuwa ana iya ya karya su. Misali ƙasusuwan baya idan suka karye, to zai iya ya hana mutum tafiya, zai iya hana mutum riƙe fitsari, zai iya hana mutum riƙe bayan gida. To ana iya kuma a yi gashi, shine radiotherapy. Ana iya gashin shi kansa prostate ɗin a narkar da shi ya zamana babu shi kuma. An yi bincike an ga cewan yawan fidda maniyyi yana rage ita wannan ciwo na prostate. Saboda haka in kana saduwa da matarka aƙalla sau 21 a wata, to ana kyautata zaton wannan zai magance maka.
Mun tambayi wasu maza a birnin Kano na Najeriya ko me suka sani a game da sankarar mafitsara, kuma ko suna zuwa asibiti a duba lafiyarsu domin kare kai daga cutar? Ga abin da suke cewa.
Ban taɓa gani ba a taƙaice a zahirin gaske, amma na san da shi da yake na ɗan karance-karance akan abubuwan kaɗan haka, na san da prostate cancer. So abu ne da yake buƙatan gaskiya duk wani namiji ya rinka kula da abin da yake ci da kuma yanayin yadda yake tafiyar da rayuwarsa.
Taɓa zuwa an gwada ka akan wannan ita?
Gaskiya ni ina zuwa asibiti frequently, but amma kan cancer gaskiya ba na taɓa mun gwaji akan cancer ba.
Eh to jama'a, gaskiya cutar nan na jijji labarinta sosai a gurare da yawa, kuma na ji a kafafen yaɗa labarai, musamman ma wannan tasha mai albarka. Na ji suna sanarwa akai duk wanda ya ji irin wannan cuta tana damunsa, ko ya ji marenansa ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma ya ji wasu alamu dai wanda za su zo mai da wasu cututtuka, a shawarce dai ya dace ya je asibiti domin a gwada lafiyarsa. Saboda hakan gaskiya shine mafita a gare mu.
A gaskiya wannan cuta mu dai bata zo gare mu ba, amma muna jin ta daga wasu daga cikin mutane ma'abota gari, kuma mu dai ba mu taɓa zuwa an gwada mu akan ta ba, amma dai kamar yadda wannan shiri ya zo mana yanzu, to gaskiya wajen wayar mana da kai.
To kamar yadda ake magana akan wannan cuta, ina jin bayani akan ta, amma ban taɓa ganin wanda ya kamu da wannan cuta ba. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin zuwa mu ma a gwada mu saboda mu samu damar kiyayewa lafiyarmu.
Kare kai daga kamuwa da sankarar mafitsara yana da mahimmanci ga lafiyar namiji. Ƙwararru a The Alliance Urology sun ce cin abinci mai taimakawa lafiyar halittar prostate yana iya taimakawa wajen inganta lafiya. Ƙwararru sun ce abinci mai bada kariya ga prostate sun hada da tumatir, wanda aka ce yana da sinadarin lycopene, wanda aka gano cewa yana taimakawa wajen rage haɗarin kamuwa da cutar dajin mafitsara, sannan yana haifar da jinkirin ƙara girman cutar. Nau'ukan kifi masu maiƙo kamar salmon, mackerel da sardine suna da tasiri wajen samar da sinadarin omega-3, wanda yake tasiri wajen daƙile kumburi. Tafarnuwa tana da sinadarin sulfur wanda ake kyautata tasirinsa ga kare kamuwa da cutar kansa, sannan tana tasiri wajen maganin hawan jini da kiyaye daskarewar jini. Nau'ukan wake, lentils, suna da tasiri wajen samar da fiber, protein wato abinci mai gina jiki da sauran sinadarai. Baya ga mahimmancinsu ga samun ƙoshin lafiya, hatsi na da tasiri wajen daƙile girman ƙari. Rahotannin da muka yi tanadi kenan a wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. A tara da mu zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Masala.